Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta, kashi na biyu. Akwai ƙwaryar da ke tumbeli a tsakar gida ana riga tsakuwar shinkafa ko gero da ita. Akwai wacce ake bakace, akwai wacce ake zuba tuwon ɗumame. Akwai wacce ake ɗora gardawan maza akai su kai gero ko masara su tafi da niƙa kasuwa. Ko kuma ƙwarya ta gari wacce take rataye a ragaya, aka sakale ta a ɗaki, mata suna kwalliya da ita. Ba a bari a sako da ita ƙasa ballantana a damƙe ta ta yi datti. Duk wata ƙwarya ta gari tana ragaya asirinta a rufe. Ƙwarya mara kyau ce a tsakar gida, in an so a kifa, in an so a buɗe. Idan an ga dama a fasa, kuma idan aka yi kiɗa kowa ya ji sautin ta yi rawa. Da haka ke ƙwaryar tsakar gida ce wacce take tangaririya a gari. Ke ƙwaryar kiɗa ce wadda kike barin wani ɗa namiji da ba mijinki ba yana jin muryarki. Duk wata ƴa mace ta gari to tana ƙunshe a gidansu. Ba ta bin mazan waje suna mata wulaƙanci don ita mace daraja ce da ita. Har ta fi lulu idan ta kama kanta. To wannan ita ce ƙwarya ta gari. Ado ake yi da ita, ba a wanke-wanke a cikinta. A fusace Sajida ta dube shi, duba na tsana, dan bata taɓa tsana wani bil adama a duniya kamar yadda ta tsani Bakura ba. Hawaye sake kwararowa daga idanuwanta, ta ce da shi, "Yarka da kace ka haifa kamar ni, ita ce wulaƙantacciyar ƙwaryar nan da ka siffanta." Bakura ya tsinci kansa yana murmushi, maimakon ya fushi kasancewa shi mutum ne mai yawan fushi. Baya son raini daga mutumin da ya bawa kwana ɗaya, ba ma shekara ba, balle kuma ya cikinsa da ya haifa. Ya sake dubanta ya ce da ita, "Idan zan ɗauki ƙwaryata in mutunta, in adana ta a ragaya, in sakale ta ta ƙi zama, in sake sakalewa a sama ta ƙi zama, to lalle ta zama ƙwaryar tsakar gida mai garari. ‘Yata da kike magana kuma, a tunanina ƙwarya ta gari ce, wacce na sakale ta a ragaya, ba ta fita tsakar gida ta yi garari, kamar yadda a tunanin iyayenki sun ɗauki ƙwarya mai kyau, sun sakale a ragaya. Basan tana ɓallewa ba ta fita ta yi gararinta ta dawo ta ɗane ragaya ta yi lib. Da haka haɗuwata da ke na ga abin da yake faruwa, ya sa dole in koma gida. In zauna in yi gadin wannan ƙwaryar da take sakale, don kar ta sako ta fice ta garari a gari." Sajida ta ƙura Bakura ido tana dubansa, duba irin na tsana da takaici. Siya wani ɗaci take ji a ranta na ɓacin rai. Ji take kamar ta ɗaga hannu ta ɗora masa mari, sai dai tana shakkar aikata hakan, kasancewa ta ga shi ma a tsaye yake yana fita da fitarsa. Tunda take a rayuwarta bata taɓa haɗuwa da mutumin da ya cizguna mata irin Bakura ba. Ta faɗa cikin kuka da takaici, "Na tsane ka." Ta juya ta ci gaba da tafiya. Bakura bai bi ta ba sai ya dawo jikin motarsa ya jingina yana kallon ta. Zuciyarsa cike da tsananin mamaki da sanya gashin suwaye mahaifan Sajida, ya aka yi kama da zuhuriyarsa. Maganarsu, kallonsu, hararsu, kukansu, ƙirar jikinsu, hannayensu, haka ma ƙafafuwansu. Babu yadda za a yi mutum da mutum ba dangantaka a irin wannan kamar sak, dole sai an ga ta inda suka bambanta. Ganin Sajida da ya sai ya tuno masa da zuriyarsa, ya fashe da kuka shi kaɗai, ya kuma lallashi kanshi ya goge hawaye. Ya yi zumbur ya shiga motarsa don kada Sajida ta ɓace masa, don ta fara yin nisan da ya daina hango ta sosai. Sai yake ta banta a baya. Idan ya tafiya kaɗan sai ya tsaya har sai da ya ga gidan da ta shiga, ba tare da Sajida ta san yana biye da ita ba. Ya ƙarasa ƙofar gidan ya kashe motar ya fito yana ƙarewa gidan kallo, da ma unguwar gabaki ɗaya. Tabbas Sajida 'yar talakawa ce likis, kuma daga dukkan alamu 'yar malamai ce, domin da ka doso zauren gidan allunan almajirai ne cike a zaure, kuma kowace kusurwar bangon zauren kundin Alƙur'ani ne a sakale. Ga almajirai na rera suna shige da fice a cikin gidan. Shi dai burinsa yadda za a yaga mahaifin Sajida, dan ba makawa suna da alaka da zuhuriyarsa. To amma ya san Zuhuriya, ya san duk wani ɗan uwanta. Kakab dangin Zuhuriya babu ko ɗaya a Kano. Gabaki ɗayansu suna ƙauyen Cinkilawa. Amma ya aka yi Sajida ta yi kama da Zuhuriya? Tambayar da yake yi a ransa kenan. Ya jingina a jikin mota kamar wani gunki, zancen zuciyarsa har ya fara fitowa fili. Maganar wani yaro ce ta katse shi da yake cewa, "Dan wake za a kawo maka ko kunun kanwa?" Bakure ya firgigit, ya dubi yaron ya maimaita abin da yaron ya faɗa. Dan wake, kunun kanwa. Bakure ya minti 2 yana tunanin menene dan wake, ya ma kunun kanwa yake? Yaron ya sake cewa, "Yanzu a sauke kunun da zafinsa." Bakure ya murmushi ya ce da yaron, "Ya sunanka?" Yaro ya ce, "Sunana Yahuza." Sai Bakure ya ciro 500 ya miƙa wa Yahuza. "Ka je ka sai kunu ka sha sadaka, sauran ka bawa almajirai 'yan uwanka." Yahuza ya karɓa cike da murna yana godiya. Ya ce da Bakura, "Ai gidanmu ne, ba sai na siya ba, sai dai in ɓoye in yi ɗinkin sallah." Bakura ya zabura ya ce, "Gidan ku ɗaya da Sajida kenan?" Yahuza ya ce, "Yaya ta ce, uwa ɗaya uba ɗaya." Sai Bakura ya yi tiris, ya dubi Yahuza ya ga kamarsa daban, Sajida ma kamar ta daban. Ya faɗa a ransa, to lalle kama ce kawai, amma ba haɗin Sajida da Zuhuriya. Bakura ya yi shiru, can ya sake tunano fuskar Sajida, ya tuna ta Zuhuriya, ya tabbatar sakamanninsu ɗaya, sai ya girgiza kai. A ransa ya ce, ruwa baya tsami banza, dole da wani ɓoyayyen al'amari a nan. Yahuza ya katse Bakura da tunanin da yake yi ya ce, "Ga babanmu nan ma ya fito." Bakura ya ɗago da sauri ya dubi ƙofar gidansu Sajida, sai ga wani tsoho a tsaye.
ɗauke da wata tafkekiyar dorina a hannunsa ta dukan almajirai. Da ganin fuskarsa babu wasa, tsoho ne wanda baya son wargi ko kaɗan. Yahuza ya dubi Bakura ya ce, "Kar ka faɗa masa ka bani kuɗi, duka na zai yi, zai ce ni na roƙe ka, don ya hana mu karɓar kuɗi a hannun baƙi." Bakura ya murmushi ya ce, "Ba zan faɗa masa ba, Yahuza." Baban Yahuza ya kwala masa kira, ya tafi da sauri wajen mahaifinsa. Mahaifin Yahuza ya dube shi cikin ɓacin rai da rashin sakin fuska, ya gyara dorinarsa tsaf, tafka kawai yake so ya fara yi. Ya ce da shi, "Ka san shi ne zaka je ka nanike masa? Ko kiran ka yayi? Ba na hana ka zuwa wajen baƙi kana musu surutun banza ba?" Bakura ya ƙarasa gurinsa da sauri ya ce, "Baba, kaka dake shi, ba laifinsa ba ne, ni na kira shi na tambaye shi." Baba ya ɗan saki fuskarsa ya ce da Yahuza ya wuce gida. Yahuza ya arta da gudu, da har ya saddaka yau zai sha duka. Baba tsoho da har yanzu fuskarsa babu walwala ya dubi Bakura ya ce, "Yaro, ina kake tambaya ne?" Bakura ya ce da shi, "Mahaifin Sajida nake nema." Wannan tambaya ta ba Baba tsoho mamaki. Ya ɗago da sauri ya dubi Bakura. Ya ce, "Kamar yaya mahaifin Sajida kake son gani? Me ya faru?" Gani yadda tsohon na ya razana shi yasa Bakura ya kasa yin tambaya kwakwaf ɗin da ya yi niyya. Ya so sake ya ce, "An ce mun kai ne babanta ko?" Baba ya ce, "Ƙwarai kuwa." Bakura ya sake cewa, "Babanta wanda ya haife ta ko?" Baba ya tsuke fuska ya ce, "Kamar yaya?" Bakura ya ajiye zuciya ya ce, "Baba, abin da yasa nake wannan tambayar ina da dalili na. Ka yi haƙuri, a hankali zaka ji komai. Shin mahaifiyar yarinyar nan Sajida tana raye?" Baba tsoho ya ce, "Tana raye, in dai ba wannan fitowar tawa ta yanzu yanzu bace rai ne halinsa. Dan yanzu na barta tana juya kunun kanwa. Me kake so ka ji ne, yaro? Idan wani bayani kake da shi ka faɗa in ji. Me ke tafa da kai?" Bakura ya nisa sannan ya ce, "Baba, ba komai ba ne, sai dan ina so in sanar muku cewa kuna tafka ne ta baya yana warwarewa. Kuna yi wa ƴarku tarbiyya, wani yana warware muku a baya. Magana nake akan ƴarka Sajida da Abdulmajid." Sai baba tsoho ya ɗauki dogon salati ya ce, "Au, har yanzu Abdulmajid bai rabu da yarinyar nan ba? Duk irin yaƙin da muka yi da shi a baya? Lalle yau na lahira sai ya fi ta jin daɗi." Ya juya a fusace zai shiga gida. Bakura ya tsayar da shi ya ce, "Na faɗa maka ba don hankalinka ya tashi ba, haka kuma ba don ka daki Sajida ba, sai dan ka sake saka ido ku raba su. Duka ko zagi ba shine a ala ba. Ku yi mata nasiha, kuma ku karɓe wayar hannunta. Dan idan aka hana ta fita ai ga waya. Ina da zafin rai kamar ka amma ban cika duka ba, ko kuma in ce ban taɓa dukan ‘ya'yana ba. Ina da tsoratarwa, ina yawan yi musu nasiha da wa'azi cewa su ji tsoron Allah, su san duk inda za su shiga su laɓe Allah na ganin su idan ni ba na ganin su." Baba ya dubi Bakura ya ce, "Yaro, na ji daɗin abin da ka ce, kuma na gode." Ya juya ya shiga gida da sauri, Bakura ya shiga mota sai ya tafi gida. Yana isa gida a wani mai gadin sai ya taso a guje ya wangale tafkeken gate ɗin shiga farfajiyar gidan. Sanyin ni'ima da kamshin fulawoyi ne za su daki hancinka, yayin da korayen fulawoyi da jajaye da ruwan ɗorawa da fararen furanni ne za su dinga haske ƙwayar idanuwanka. A tsakiyar farfajiyar gidan wani roundabout ne aka yi shi da tiles, amma an dankara fulawoyi a tsakiyarsa. Da haka wani ruwa ne yake bulbula ta ciki, yana tashi sama yana ban ruwa. Ga filin ajiyar motoci na fiye da 10 za su iya tsayawa a lokaci guda. Gefe kuwa lilika ne a jejjere na wasan yara. Kai ka ce Wonderland ne a Abuja. Tsuntsaye ne masu kyawun gaske suke yawo a farfajiyar gidan, kamar ɗawisu, talotalo, jimina, aku da 'yan ƙananan tsuntsaye masu launuka daban-daban. Gefe kuma katon fili ne aka kewaye shi da birarruka da maguna da burguza-burguzan karnuka irin na Turawa masu gashi buzu-buzu. Wannansu akwai masu kula da su. Masu kula da fulawoyi daban, masu wanki da guga daban, direbobi daban-daban. A cikin gida kuwa mata masu aiki kala-kala. Akwai ma kekiyar boys quarters a bayan gidan. Akwai kuma ɗakunan masu aiki birjik. Yana shigowa farfajiyar gidan dukkanin ma'aikatan suka durƙusa suna kwasar gaisuwa cikin girmamawa. Da ƙyar Bakura yake ɗaga hannu yana amsa su saboda ɗimuwar da yake ciki. Kai tsaye zarce da motar rumfunan da aka yi su don ajiye motoci. Ya tsaya ba tare da ya kashe motar ba. Ya ɗora kai akan sitiyari ya shiru yana tunani mai zurfi. Bayan ɓacin ran halin da Abdulmajid yake ƙoƙarin saka Sajida, sai tunanin yaya aka yi Sajida ta yi kama da zuhuriyarsa. Lalle kuwa kamar ta ɓaci, domin idan ya rufe ido yana hango fuskar Zuhuriya a da, sai ya hango fuskar Sajida. Da magana da yanayi jikinsa sai ya ga sak iri ɗaya ne, babu abin da ya raba su. Ina cikin wani hali. Yaya zan yi na gano bakin zaren nan? Ƙarshen magana dai na je na ga iyayen Sajida, kuma ba su da haɗi da ƙauyen Cinkilwa. Kuma na san dangin Zuhuriya ga baki ɗayansu, ba su da haɗi da unguwar Kawo. Amma Allah cikin ikonsa ya halicce su kamar su ɗaya sak. Bakura ya faɗa a bayyane. Fiye da mintuna 30 Bakura na zaune a mota ya kifa kai yana tunani. Ma'aikatansa na ta kai kawo suna tambaya kansu, shin yau mai gidansu lafiya ya zauna a mota ya kasa fitowa? Tsananin girmamawa da shayinsa ya hana kowannensu karasowa ya tambaye shi. Da kansa ya duba agogo, ya gama gariba ta yi, sai ya kashe motar ya fito. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur da alamar tashin hankali a tattare da shi. Kallo ɗaya wa ma'aikatan da suka yi layi a bayan motarsa, sai.
Yadda suka watse dan sun tattara a waje ɗaya sun yi jigum. Hankalinsu ya tashi saboda ganin sabon al'amarin da ba su taɓa gani ba. Ya ƙwalla wa Magaji direban yara kira. Magaji ya amsa cikin ladabi, ya zo ya duka ya gaishe shi. Bakura ya ce da shi ya miƙe tsaye ya ɗago kansa, ya dubi ƙwaya idonsa, zai masa wata tambaya. Kuma ya tabbatar amsar da zai bashi gaskiya ce, kada ya sake ya masa ƙarya. Jin haka hankalin Magaji ya mummunan tashi, kankace kwabo ya fara gumi. Muryarsa ta hau kakkarwa yana tambayar, "Mai gida, me ya faru?" Bakura ya ajiye zuciya ya ƙura Magaji ido. Magaji ma ya ƙura Bakura ido zuwa wani ɗan lokaci. Bakura ya ce da shi, "Daga makarantar boko da ta Islamiyya ina Zara take cewa ka kai ta?" Magaji ya sake zazzaro ido cikin rawar murya ya ce, "Daga makaranta ba inda na taɓa kai ta wallahi." Bakura ya gyaɗa kai ya yi shiru. Can ya ce, "Wallahi Allah kenan fa. Na yadda, amma ka tabbatar abin da ka faɗa min gaskiya ne. Zan ci gaba da bincike. Daga lokacin da na gane kamun ƙarya, daga sannan na lahira zai fi ka jin daɗi. Dan ka fi kowa sanin halina a duk cikin ma'aikatan nan. Shekarunmu 11 kenan muna tare." Bakura ya wuce cikin gida ya bar Magaji a nan a tsaye yana muzurai, gami da mamakin wannan tambaya. Bakura na shiga katafaren falon ne ya samu matarsa a ƙaunarsa Samira. Ta caɓa ado tana jiran mai gidanta ya dawo. Yana shigowa ta ɗaga ido ta dube shi, sai ta yi masa fari da fararen idanuwan nan nata dara-dara, irin farfarin da ta gane yana kwantar masa da hankali. Ya yi murmushin ƙarfin hali gami da yi mata sallama. Samira ta amsa cikin jin daɗi tare da miƙewa da sauri. Tana rangwada ta nufo shi sanye da wata atamfa koriya, Super Holland, wacce ta yi mata haɗaɗɗen ɗinki na matsatsiyar riga da siket mai ɗaukar hankalin mai gida. Tana ƙarasowa inda yake sai kamshin turaren ta ya daki hancinsa. Turare ne da ta yi amfani da su designers, haɗi da haɗaɗɗiyar humra da turaren wuta. Cikin sanyayayyiyar murya mai kama da raɗa ta ce, "Sannu da zuwa, sweetie." Kafin ya buɗe baki ya amsa ta ta sumbaci gefen kumatunsa. Ya sa hannu ya dakatar da ita gami da zare jikinsa daga gare ta ya wuce abinsa. Yana shiga cikin gida Samira ta tabbatar yau hankalin Sweetie ba a kwance yake ba. Sai ta fara jero wa kanta tambayoyi, tana tuhumar kanta ko ta ina ta yi masa laifi kafin ya fita. Ta tuno ai lafiya kalau suka rabu. Har ta raka shi mota suna wasa da dariya. Samira ta faɗa a bayyane, "Wa kuma ya taɓo min mai gidana ya ɓata masa rai? Mutumin da idan ransa ya ɓaci sai ya kwana 3 bai huce ba." Fushin Bakura shine babban tashin hankalin Samira, domin ba zai taɓa kula ta ba, ba zai ci abincinta ba, babu wasa bale hira, ga mummunan harara da daka tsawa. Da haka yadda take lallaba jaririn da ta haifa sabuwar haihuwa, haka take lallaba mai gidanta don kada ya yi fushi. Allah ya jarabci Samira da tsananin ƙaunar Bakura. Tana ji a jikinta da a raba ta da Bakura, gara a raba ta da rayuwarta. A sankara a tsaye Bakura ya bar Samira tana tunani, haɗi da fargaba da karanto addu'o'i a zuci. Addu'ar Allah ya fa zuciyar shi ruwan sanyi ko me aka yi masa a waje. Shigarsa ɗakinsa ba daɗewa ya fito, jikinsa da ruwa da alama alwala ya ɗauro. Ta yi sauri ta saki fuskarta, ta dube shi da murmushi ta ce, "Alwala kai zaka je masallaci?" Ciki ciki ya amsa mata da eh, har ya kai ƙofar fita jiyo ya dube ta ya ce, "Ina ya gana?" Cikin jin daɗin magana da ya mata ta amsa shi da faɗin, "Tana ɗaki tana karatu, saboda sun kusa fara jarabawa." Ya sake cewa, "Ina Abubakar, Umar da Usman?" Ta ce suna nan a masallacin ƙofar gida tun da yamma. Malam Hashimu ya zo suna ɗaukar karatu. Ya juya ya fice ba tare da ya sake cewa komai ba. Mamaki ya sake lulluɓe zuciyar Samira. Ta kasa gane halin da yake ciki yau. Kamar yana farin ciki, kamar yana baƙin ciki. Ta shiga ɗakinta ta yi alwala ta yi sallar magariba. Ta yi lazumi tana addu'a kamar yadda ta saba kullum akan Allah ya sassauta zuciyar mijinta. Ta ci gaba da addu'ar Allah ya sa Bakura ya so ta 100% kamar yadda take son sa. Ya dinga sakar mata fuska. Ya rage wannan muzura da kwarjinin da yake yi mata. Da haka kawai ta ji tana tsoron sa. Kada Allah ya haɗa shi da wuta zai ji yana so a rayuwarsa balle ya mata kishiya. Duk da ta san tsatsauran ra'ayinsa na bashi da niyyar yin mata biyu a rayuwarsa. Mata ba su cika burge shi ba, amma ta san lallai idan ya haɗu da yarinya mai tarbiyya wacce take da ladabi da biyayya, za ta iya burge shi ya aure ta. Ita kuma tsantsan son sa ne ya dasa mata tsananin kishinsa. Addu'ar Samira kenan, da duk wanda ya santa ya santa akan ra'ayinta. Aka kira sallar isha'i a masallacin ƙofar gidan. Sabakura suka bi jam'i, aka tayar da sallah. Samira na daga ɗakinta ta aiwatar da tata sallar, bayan ta ida ta shafa'i da wuturi da lazuminta, sannan ta miƙe ta ƙarasa wajen kayan kwalliya ta sake caɓa ado. Aka sake saka hoda, jagira da kuma jambaki. Ta sake yanayin ɗaurin ɗan kwalinta ta feshe jikinta ta turarurruka, sannan ta fito. Tana fitowa ta nufi ɗakin Zara, ta samu Zaran ta idar da sallah. Cikin ladabi Zara ta dubi mahaifiyarta ta yi murmushi, ta ce da ita, "Mama, sani da gida, kin yi kyau." Samira ta yi murmushi ta ce, "Zara, sannu da karatu, ki fito mu ci abinci. Abanki ya dawo, ki masa sannu da zuwa, don ya tambaye ki kafin ya tafi masallaci." Zara ta amsa da to mama. Tare suka ɗunguma suka fito. Zara sanye da doguwar bakar abaya, kanta lulluɓe da ƙaramin hijabi baki mai hula iyaka ƙirji. A babban falo suka ci karo da Bakura da 'ya'yansa maza, sun dawo daga masallaci. Samira ta ce, "Yauwa, Sai mu wuce kan dining tare mu ci abinci ko abban Zara? Yau da kaina na shiga kicin na dafa maka burabusko irin naku na bare bare. Ta ga yayi tiris, bai juya ya kalli dining ɗin ba, balle ya buɗe ya ga abin da aka dafa masa balle ya burge shi. Zara ta ce, "Abba, sannu da zuwa, shugabar makarantar mu ta ce in gaishe ka." Sai suka ga ya tsuke fuska ya ɗaga mata kai ya nufi ɗakinsa. Har ya kai ƙofa ya fito ya juya ya dubi Zara. Ya ce da ita, "Zara, ki kula da rayuwa. Ki tabbatar kin saka tsoron Allah a cikin zuciyarki a duk inda kike. Ba ruwanki da lalatattun ƙawaye da samari ɓata gari. Na saka ƙwaryata ta gari a ragaya. Ba na fatan ƙwaryar nan ta tsinke ta faɗo daga ragaya ta dinga garari a tsakar gida." Daga nan ya juya ya shige ɗaki abinsa. Cap ɗijan. Wannan Hausa ta yi wa uwar Zara tsauri balle ita Zaran kanta. Dama idan aka dunkule Hausa ko karin magana Zara ba ta ganewa. Ta fi gane yaren Kanuri sai kuma Turanci. Tabbas tana jin Hausa, amma ta ina za ta fahimci wannan magana mai cike da azanci? Samira Bahaushe ya ce gaba da baya, amma ya aka yi wannan babbaran ya mata Hausa cikin Hausa ba tare da ta fahimce shi ba? Daɗin daɗawa ba su san maganar da yake yi ba ballantana su gano bakin zaren. Hankalin Zara ya tashi, ta kalli mahaifiyarta ta dafe ƙirji, ta ce da ita, "Mama, me na yi wa Abba? Wace ƙwarya yake magana?" Samira ta tafi da sauri ta bi shi ɗakinsa, ta same shi zai shiga wanka, ta dube shi ta ce, "Sweetie, Zara ta damu tana tambaya ko wani laifi ta yi maka." Ya girgiza kai ya ce, "Ba laifin komai ta min ba, dama ba lalle ne ku gane abin da nake nufi ba yanzu, sai nan gaba." Ya juya zai shiga wanka, Samira ta ƙara dakatar da shi da cewa, "Sai ka yi wanka ka fito zaka zo mu ci abincin a dining ko na kawo maka ɗakin ka?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba zan ci ba, na ƙoshi." Hankalin Samira ya tashi, ta fara magana kamar mai shirin fashewa da kuka, cikin kisa da nuna damuwa. "Haba yayana mai gidana, abin ƙaunata. Ya zan dage in maka abincin da ka fi so a rayuwarka, wato burabuskon gero, kuma ka ce ba za ka ci ba? Mu yaya za a yi mu iya ci?" Kafin ta rufe bakinta ya dakatar da ita da cewa, "Ki je ku cike da yaranki, ni na ƙoshi. Zan yi wanka in kwanta, in kin shigo kada ki kunna min fitila. Kuma kar ki tashe ni, ba zan yi hira ba yau. Kada ki kuskure akan abin da na faɗa miki, wannan doka ce." Samira ta juya sadaf sadaf ta fice daga cikin ɗakin ba tare da ta sake cewa komai ba, kuma bata san me hakan yake nufi ba. Jita ya ƙara magana ya ce, "Kada ku dami ke da yaranki, babu wanda ya min laifi a cikin ku." Ta juya da murna ta dube shi ta ce, "Kawai yanayi ne ya canza?" Ya ce da ita, "Yanayi ne kawai. Yau na ga mai kama da Zuhuriya sak, kamar an tsaga kara, shine hankali na ya tashi." "Mai kama da Zuhuriya fa ka ce, a ina? Bakura, ka san abin da kake faɗa kuwa?" Sai ta tambaya cike da mamaki. Ya ɗaga mata hannu yana dakatar da ita ya ce, "Tambayoyin sun isa haka, sai da safe." Samira ta fito zuciyarta cike da mamaki da kokwanton anya ko Bakura ba shi da wata aljana a jikinsa, ko dai aljaninsa ne suka tashi yau. Samira mace ce dirarriya mai tsaho da yar ƙiba, fara ce sosai, sai dai ba ta da dogon hanci. Bakinta madaidaici ne da daradaran idanuwanta farare kal masu kyau. Ba ta da gashi mai tsawo, amma kuma ba kwakwido ba ce. Mace ce mai tsafta gami da taushin murya, mai tsananin haƙuri, dan in ba ita ba ba mai iya zama da Bakura. Ta iya lallashi, ta iya tausar ran mijinta. Tana da tausayi da kyautatawa masu aikinta. Tana da son wasa da dariya da yaranta, har ma da sauran jama'a. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.